Kibiyar Ajali, babi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aurenki da Sarki Salman alkhairi ne, domin insha Allah ke ce zaki zanto silar warwarar matsalolin ahalin Gimbiya Sa'adatu da iyalanta. Saboda haka dan Allah ki cire wasu wasi, ba za ki iya zama a masarauta ba. Muna ta addu'a ana taya mu. Kina yi ke ma da yarda Allah, Allah zai kare ki daga sharrin masu sharri. Insha Allah goggo, yanzu za mu ƙara zage damtse da addu'o'in neman kariya. Maryamu za ta ƙara nunar da ke wasu abubuwan, daga nan sai mu tsaye da rana ki koma ɗakin ki. Gaba na yi mun gumbugawa, idanuwa na suka ciko da hawaye, baki na na rawa na ce, "Goggo, me yasa?" Goggo ta yi murmushi irin nasu na manya kafin ta ce, "Ai dole ne ki koma ɗakin ki Gimbiya, ko ni ba don gudun fitina ba ai da har yanzu ina cikin masarauta, amma saboda nuna bangaranci da iko da su bai suke, shi sa ni tattara na dawo nan ɗin tun haihuwar babban ɗana mai rasuwa. Ni kin san mahaifiyata ni kaɗai ta haifa ta rasu, ba mahaifiyar mu ɗaya da siyayen mu ba, wato kakan Sarki Salman na yanzu. Amma kakan mu a haɗe yake, ba za ki taɓa bambance wannan ɗakin da na wannan ba. Dukkan mu kanmu a haɗe yake. Duk inda aka samu rabuwar kawuna dama daga iyaye mata ne saboda kishi. Yanzu dubi zaman doya da manjan da mahaifiyar Salman take ciki da yaranta, kishiyoyin sun ware ta da 'ya'yanta. Dama nan kaɗai suka tsaya da sauƙi, zallar sihiri suke jifansa sun rarraba mata kan 'ya'ya. Kai duniya abin tsoro." Bata karasa magana ba sakamakon mungun tarin da ya sarƙe ta ta shiga yi. A suka na ɗauko ruwa na bata ta ɓalli magani ta sha. Adda Maryama ta shigo a lokacin ta min nuni da gwaggo, ashe har bacci ya fara ɗaukar ta ta ɓangare. Na miƙe a hankali na fita, muka jawo mata ƙofar muka koma ɗaki. Nan Adda Maryama ta shiga ƙara samun daga inda gwaggo ta tsaya. Alhamdulillah. A hankali take bayar min da kai game da kowanne bil'adama da ke cikin masarautar, tun daga kan sunansa da mukaminsa da sashen da suke da komai da ya ƙunshi Salman, kannansa da mahaifiyarsa, kai har da matarsa da kishiyoyin mahaifiyarsa. Duk wani makirci da tsibbi da ake yi, ki sani yana fitowa ne daga kishiyoyin mahaifiyar Sarki Salman, kai ba su kaɗai ba har da iyayensu dama wanda ba su sani ba a ɓoye. Sannan matarsa Gimbiya Shahida ita ma ba a barta a baya ba wajen bunka masa nata sihirin. Tun fil azal ba ta san mahaifiyarsa ba dama, kuma ba ta son ta, lamarin dai sai addu'a kawai. Na jagoruwar ajiyar zuciya na sauke cikin tsananin tashin hankali na ce, "Kenan bakin su ɗaya da su?" Eh, bakin su ɗaya ta wani ɓangaren, amma kowanne daga cikinsu yana da ɓoyayyen burinsa a zuciya. Ita Gimbiya Shahida ai burinta baya wuce ta haifi magaji. Sai dai kuma an ce, tunda ni dai ban sani ba, amma dai an tabbatar cewar wai shi sarki baya haihuwa. Su kuma kishiyoyin mahaifiyarsa wasu daga cikin na son 'ya'yansu su gaji mulkin, wato a tsige Sarki Salman akan karagar mulki a ɗora nasu. Na san kuma akwai mai son mahaifinta ya gaji sarautar, tunda kin ga duk 'yan ahali ɗaya ne.
Na san kuma akwai mai son mahaifinta ya gaji sarautar, tunda kin ga duk 'yan ahali ɗaya ne. Kowace tsatsanta zai iya gadon karagar mulki. Kowane rukuni so suke sarauta ta dawo hannunsu, amma mutan gari sun fi son tsatson Iliyasu, wato famulan Sarki Salman kenan. Kuma a yanzu gaskiya mutanen gari da ma makotan garuruwa kowa yana son Sarki Salman, yana da farin jini da kwarjini a idanuwansu. Duk da a zahiri ne yake kamar sarki, a baɗini ba sarki ba ne. Gimbiya Salman na buƙatar kasancewar ki a kusa da shi, domin makiya na son tuɓe shi daga rigar mulki. Ki taimaka don Allah. Na yi murmushi ina maimaita maganganun da ta faɗa. Baya haihuwa ta fi nono fari, domin dama ban da ra'ayin samun jini na daga gare shi. Haka kawai na tsinci kaina da ce mata gaskiya rayuwarsu na cikin hatsari, amma ni yar ta haluka da ni ta yaya zan iya gyara rayuwarsu bayan ni kaina kina ganin yadda aka mayar da ni? Ba don taimakon ku ba ai da ban san wani irin hali zan tsinci kaina ba. Tunda dai kika ga har an auro ki an shigo da ke cikin gidan nan, kin san ke ɗin kainuwa ce da shan Allah. Yadda kika gaya min labarin ki ma tabbas nan gaba kaɗan zaki ci ribar haƙuri. Sannan ceto rayuwar Sarki Salman da mahaifiyarsa wallahi ba ƙaramin lada zaki samu ba. Gwaggonmu yawan shiga masarauta da ta yi har wani sharri aka so haɗa mata, Allah ne kawai ya kare ta, ba don Allah ya sa gwaggon ta tsaya akan mahaifiyar Salman ɗin ba. Ita ma kuma jajirtacciya ce mahaifiyarsa, wallahi da tuni sun kassara ta. So Gimbiya, haƙuri zaki a ƙara shirya ki, ki koma ɗakin ki ki zauna ki riƙe mahaifiyarsa a ɓoye ta zanto abokiyar amanar ki. Ita kaɗai ce wadda zaki yadda da ita a cikin masarautar nan, domin ita ɗin ma da ke ɗin kawai za ta yi ta ba ta da kowa da za ta fuskanta da kanta. Mace ce mai gudun zuciya da sanin ya kamata, sannan sai kin iya takun ki kin zamto kamar mara wayo. Kin kwantar da kai sannan zaki zauna lafiya, domin ko hadiman ki ai na gaya miki kwanaki na ce miki karki yadda da su, abinci ma inda hali daina ci in dai ta hannun su yake, za a iya haɗa baki da su a cutar da ke, sai kina taka tsantsan. Zama a cikin masarautar Basanna ba sai da iya taku.
Na haɗiye kakkauran abin da ya tsaya min a wuya, ina tuno wahalhalun da na sha na jin wari da fargaba sanda ina cikin ta, don majinin na samu yanzu yana sauƙi sosai. Haka Adda Maryamu ta ta wayar min da kai, wani na ɗauka, wani kuma ne ta mamakin yadda zan aiwatar. Haka muka kusan kwana a zaune muna hirar masarautar Basan Bas. Bayan sati 2 yanzu kam alhamdulillah, zamana a gidan Gwaggo babu abin da zan iya saka musu da shi sai dai na roki Allah da ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Yadda suka ceto rayuwata daga kogin halaka, Allah ya saka musu da mafificin alkhairin, sai ya kare su da kariyarsa, domin a cikin sati 2 kacal da na kare na yi amfani da addu'o'in malam, rusnawar ke jinin gabana ya daina fita. Babu wani abu da ke damuna sai dai tsanar Salman da har yanzu bata ragu ba ko misƙala zarratin. Baya ga haka duk wani abu da ya baya damuna, sai dai gaskiya har ban son ambaci komawa ta gidan Salman, san bana son komawa. Na fi son wajen Gwaggo, babu takurawa bare fargabar miyagun mutane. Sai dai alƙawarin da na ɗaukar wa Gwaggo, zan koma masarautar Basan Nabas, sannan zan aiwatar da duk addu'o'in da malam ya ce na dinga yi, ina tofa a sashin Salman da garin habbatus sauda na turarawa da sauran abubuwa da dama. Zan ƙoƙarta na yi komai don neman lada da ceto rayuwarsu suma. Baya ga haka ɗigon ƙaunarsa ba na ji a raina, kuma na ci alwashin duk sanda komai ya daidaita zan nemi ya bani takardata na ƙara gaba na auri wanda nake so yake so na. Da wannan tunanin Adda Maryamu ta shigo ta ƙarasa shirya ni. Direba ya ɗauke mu suka maida ni sashi na a masarautar Basan da Bas a karo na biyu. Masarautar Basan da Bas. Honi, kayi shiru, don Allah please, wannan duk zafin ciwo ne, karka rudar da kanka. Ta shiga shafarsa tana kuka wiwi ta yadda za ta mantar da shi irin wannan manyan addu'o'in da yake yi, wanda ta san tabbas har da ita a cikin waɗanda yake yi wa, tunda ita ma ba ƙyale shi ta yi ba. Aiko ya shiru, sai dai bai fasa yi a cikin zuciyarsa ba, don ajin da Gwaggo ta fada ta ce ya dinga faɗa kenan. Salman ya ɗan ɗago da ita, jin duk ta sakar masa jikinta, ya gyara zama kansa a ƙasa ya shiru kamar wani mai nazari. Ka ci abinci ne? Ya shiru kamar ba zai kula ta ba. Tsawon lokaci har ta fitar da ran zai amsa, sai ta ga ya ɗaga mata kai nufin ya ci. Zaka sha kofi na sa a haɗo maka? Ya kuma girgiza kai alamar a'a, ba zai sha ba. Duk sai ta rasa me za ta yi masa. Can kuma ta sake kwanciya a jikinsa tana sanya masa zancen da ya kawo ta gurin shi, tana shafar ƙirjinsa ta ce, "Honi, ka san amaryarka ta dawo?" Wannan karan sai da ya ɗan kawar da fuskarsa ya koma haɗa rai tamkar an yi masa maganar mutuwarsa. Bai ce komai ba har ta sake tambayar shi karo na biyu. Gogo ta fara bata gaya maka ba? Limshi idan sai yana daga kai. Shahida ta ji wani abu ya ziyarci zuciyarta na ɓacin rai. Ba ta haka ba. Amma ba komai, za ta san yadda za ta yi ta ga haɗuwar mu ta yi wahala. Salman ya miƙe ya hau kan gado tare da jan bargo, yana jin zuciyar shi na yi masa zugi. Garin ya kwanta kuma ta san ba kula ta zai yi ba, yasa ta yi saurin fita daga cikin ɗakin tana ɗaukar alwashi kala daban-daban. Ni ko ina sashe na ina faman tunanin yadda zan tunkari sashin Salman. Akwai maganin da za a bashi da daddaren nan. Juyi kawai nake yi akan gado saboda rashin mafita, dan bana ƙaunar na je na dinga tarar da Shahida a gurinta. Ba ta da kunya sam. Tauran da ta shigo ina ciki na gano hakan, sai dai kuma wani ɓarin na zuciyata da yake tunatar da ni cewa idan fa ban daure na cire tsoro da fargaba ba, ba zan taɓa cikawa Gwaggo alƙawarin da na ɗauka ba. Dole ne in tashi tsaye na dawo da Dije oganniyata kamar yadda nake a baya. Sai na cire komai da zai sanya min shamaki wajen gudanar da ƙudurinmu akan duk wasu makirai da ke cikin wannan masarautar ta Basan na Bas. Kamar an tsunkule ni haka na zabar na tashi da na shiga ne wanka tare da ɗoro alwala na fito. Sai da na fara yin sallar isha'i na yi shafa'i da dama wuturi sai cikin dare nake yi. Kai na buɗe wardrobe ina bin kayan ciki da kallo, zuciyata na gaya min cewa ya kamata na saka kayan da za su ruɗa shi, wata kuma na gaya min idan ma sun ruɗa shi ai zai ɗauka Shahida ce, zai yi miki abin da ya taɓa yi miki kwanaki, kawai ki sa hijabi ma yadda ba zai taɓa ganin wani abu ba bare ya yi sha'awa. Oh God, na faɗa ina dafa saman goshi na. To ni yanzu ya zan yi? Menene mafita? Duk na rasa ya zan yi. Ina ta tunani kawai sai idanuwa na suka sauka kan wani lace pink da ratsin milk color a jikina. Na zaro shi, na ga ɗinkin riga da suka ne, na sanya shi a jikina, ya kuwa zauna ɗas. Na yi kyau ba laifi. Na sa jan baki shi ma pink. Daga nan na fara tunanin ta ya zan je sashin nashi. Adda Maryamu na kira dan baki ɗaya na rasa mafita. Ta ce na sa a kirawo jakadiya ta yi min iso a gurin shi. Ta kuma cewa kin san menene gimbiyar ma sai kin faɗa adda. Yau idan tafiya ta tafiya ki samu duk yadda zaki ki dawo da sauran jakadun guda biyu, dama uku ne, to sai suka sauke biyan. Yanzu ki san yadda zaki wajen ganin sauran sun dawo, don ba su kai wannan haɗa makirci ba. Kin ga idan suka dawo zaki samu sauƙin yin wani abu ko da waccan ba ta kusa.
Kamar tana gaba na haka na danga gyaɗa kai kafin daga bisani na ce, "To shikenan adda, zan ƙoƙarta, na gode." Daga nan muka ijiye wayar, na miƙe na fito falo, na samu hadamai na suna ta goge goge. Na aiki guda ɗaya cewar ta je ta nemo min jakadiya, ashe tana can gurin cikin biya Dalila ana ta kulle kulle kamar an ce da su duniyar ba za ta tashi ba, ko kuma sun ɗauka cewar za a bar su har su gama cin duniyar su. Kamar an jeho ta daga sama haka ta shigo cikin falon ta ce, "Waziri ya ce zan iya zuwa." Na tashi bayi suka rufa min baya, ina tafiya suna biye da ni. Duk sai na ji wani iri kamar wata mara da gaskiya da za a raka prison. Na tsaya na kalle su cike da kula, na ce su tsaya a nan, na je na dawo, don har ga Allah ba na son wannan bibiyar da suke yi min. Babu yadda suka iya, dole suka bi umarni na. Ni kuma da jakadiya muka nufi sashin Sarki Salman. Muna zuwa muka tarar da su Waziri da su Shamaki su Galadima sun fito. Na duka na gaishe su cike da ladabi, wasu sun amsa yayin da wasu ban ji sun buɗe koda baki ba, duk da ban san su ba kuma ban kalle su ballantana na gane fuskokin su saboda kaina yana ƙasa. Sai da suka wuce sannan na miƙe tsaye tare da juyawa na bi su da kallo har suka fice. Kasancewar na san inda yake a kwance sa na kalle jakadiya tare da yi mata godiya. Na dai nuna mata tsanani na da ita iya nan ne, ba na son ta bi ni ciki dan na ga take takinta na san bi na ciki. Na tsaya a bakin ƙofar bedroom din, na zaro jarkar da na ɓoye mai ɗauke da ruwan magarya, ni addu'a sosai kafin na sanya kafata, baki na ɗauke da sallama. Babu kowa sai shi kadai a kishin gida kan gado, bai kallo bakin ƙofar ba bare na saka ran zai amsa min sallamar da na yi. Haushi ya kama ni, sai ka ce wani kurma a zaune yake ido biyu, amma saboda mulki yana ji ana sallama ba zai iya amsa wa mutane ba. Kallon sa ne na sakar masa harara a zuciyata an ce ka ji da shi, ba bata min rai za ka yi ba, kawai ma sai na shiga neman nan bana bayan na ciro garin maganin da zan yi masa hayaki, amma ban samu ba. Shi kuma har lokacin bai buɗe idanuwansa ba. Na ta duba duba har Allah ya taimaka na ganta a can wani guri aka ajiye ta na musamman da ba za ka taba zaton ita ba ce. Na zuba su garin habbata sauda ɗin nan, ɗakin ya fara canzawa daga kamshin da yake ya koma kauri. Dalilin da ya sa Salman saurin buɗe ido yana toshe hanci. Na kalle shi na ga sai faman yatsa na fuska yake da alamar kamshin bai yi masa ba. "Ke mene haka?" Yayi maganar a ɗan ruɗe. Na sake zuba garin hayakin ya kuma turnikewa, ina cewa, "Magani ne, ba na so, please fitar min da shi." Ai kamar ya sake zuga ni sai na ƙara, ya kuwa shiga yin tari da atishawa ba ƙaƙƙauta, still kuma hancin sai yana toshe da tafin hannuwansa. Na ce, "Shi magani ai ba dan so ake yin sa ba. Please, ba na son wannan warin, ki fita da shi." Na ce ne masa banza. Na ƙara service side ɗinsa, na ɗauki glass cup na zuba ruwan masa ruwan addu'an nan, na ɗan matsa kusa da shi tare da miƙa masa, ina ta, "Karɓi ka sha." Kai tsaye ce da ni, "Ba na sha." "Karka ce haka, idan ba haka ba zan je na sanarwa da Ammi." Kalmar amma da na faɗa ne ya sa shi saurin ɗagowa ya kalle ni karan farko tun shigowa ta ɗakin. Bakin sa na rawa yake son yin magana amma ya kasa. Cikin ransa ko tunani yake, a ina ma ya san wannan sunan? Babu shakka ya taɓa jin wannan sunan, har ma yana tunanin ya taɓa alaƙa da mai irin sunan, amma kuma ya kasa tuna ina ne, yaushe ne, kuma wace ce hakan. Gabaki ɗaya ya saka hannuwansa ya dafa kansa yana wani irin cije baki kamar inda wanda yake kukan shiga ukun nan. "Karɓi ka sha don Allah," na faɗa ina miƙa masa kofin. Sai kawai ya kalli kofin amma bai karɓa ba, ya tsaya kamar wani mai tunanin wani abu. Ganin haka yasa an daure na zauna kusa da shi tare da jan numfashi, na sauke hannunsa da ya ɗora akan sa na janyo tare da ƙoƙarin sanya idanuwa na cikin nasa, amma ya ki bari hakan ta faru. Na ce,
"Ashe haka kake? A waje idan kana yawo tamkar wani sarki mai cikakken iko, amma a cikin masarautar ka sai ka zama tamkar wani lagwani wanda sai yadda aka sarrafa ka. Wai na ji tarihin yadda mahaifinka ya gudanar da mulkinsa cikin isa da iko, amma kai sai yadda aka yi da kai, me yasa?" "Ni ma ban sani bai," faɗa cikin sauri. Na ji, "To karɓi ka sha wannan, zaka ji daɗin jiki da zuciyarka," na faɗa tare da kai kofin saitin bakinsa, amma ya kawar da kai alamar ba zai sha ba. Yau na ga taurin kai, na faɗa a raina, wai duk dan saboda ya sha. Sai na sake matsawa kusa da shi har jikina yana gogar nashi. Na kwanto da kansa saman ƙirji na ina shafa lallausan gashin kansa, murya ƙasa ƙasa na fara masa magana cikin taushin harshe. "Kai haƙuri, komai lokaci ne kuma jarabawa ce daga Ubangiji. Daure ka sha wannan magani ne da aka yi shi da ayoyin Ubangiji na waraka. Kai bismillah tare da kyakkyawar niyya, ka daure ka sha, ka ji sarkin sarakuna." Sai ya buɗe bakin bayan ya rintsa ido, na saka mishi ya sha har ya shanye, ya fara kakarin amai. Na dinga shafa masa bayan shi har Allah ya taimaka bai yi aman ba. Ganin ya sha ya sa na zama jikina daga nasa, na kalle ni ya kawar da kai dan
Kar ya yi zaton zama na zoyi a gurin shi. Ya shiru yana ta tunanin yadda zai tambaye ni wace ce, amma bakinsa ya gaza buɗewa. Ya kasa min zancen har na tashi tsaye na cire alkyabba ta na shiga bathroom. Ya bi ni da kallo. Tsab yake, ga wani kamshi da yake tashi mai daɗin gaske. Na ɗago wani ɗan bokiti na fito, yadda na bar shi haka na dawo na tarar da shi, sai da idanuwansa yana kan kofin da na gama bashi ruwan maganin nan. Ko me yasa ya kura masa ido? Oho, ni dai na san ban yi abin da zai cutar da shi ba. Idan na cutar da shi, me zai tsina na min? Buri na kawai ya samu lafiya, ya gaya min dalilin da ya sa shi aure na har ya wofintar da ni tsawon lokaci. Ruwan jarka na ɗauko tare da nufa inda yake. Na ce ya taso ya alwala ya daina zama babu ita a kowane irin yanayi yake ciki. San ban yi zaton yana iya miƙewa tsaye ba, na ɗauka yana yin komai a kwance ne ko a zaune. Ba musu ko ya ɗago ina zuba masa yana yi har ya kammala. Na ɗauki ruwan na je na zubar. Bayan na dawo na zo na ɗauki alkyabbata. Na ce ɗaukar ni inda kika ijiye ni. Na gama kalle-kalle na a ɗakin ban ganta ba. Daga ƙarshe dai na mayar da kaina gare shi, sai na kamar bai san ina neman abu ba, don ko kula ni bai yi ba. Amma dan Allah, riga ta ba ka ganta ne? Da mamaki sai ya kalle ni yana tsuke fuska. Amin da ban yi zato ba, kamar ba zai ce komai ba, sai na ji ya ce, "Banda ta jikinki?" A ano, ba ita ba, alkyabba ta fa da na cire lokacin da zan shiga bathroom. Ina tsammanin kamar a nan na ijiye ta wallahi. Na ƙarasa maganar ina nuna gefen shi don ina ji a raina tabbas a nan na ijiye ta. Ya taba baki ina kallon sa, sai wani tsuke baki yake. Lalle mutumin nan wai yana nufin bai ga rigar nan ba. Daga ni fa sai shi, tsabar wulakanci da rashin mutunci. Daman na san ba wani girma ganin girma na yake yi ba, bari ya bani matsayina na wacce ya auro. Zuciyata ce ta dinga ayyana min cewa shi ya ɗauka ya ɓoye cikin bargon da ya rufe kafafuwansa da shi. Sai da na shammace shi sannan na janye bargon. Abin mamaki, babu alkyabbar nan, sai santala santalan fararen kafafuwansa da kwantaccen gashi. Haushi da kama ni saboda ina son tafiya, dare yana yi. Kai na yanke shawarar gwara na tafi a haka, tun da dai an samu aljini ya shigo ya ɗauki rigar. Juyawa ne zan tafi saboda na gama abin da zan yi, sai kuma zuwa gobe insha Allah. Har sai da na kai bakin ƙofa, ashe yana lura da abin da nake shirin yi. In ji muryarsa ya ce, "Ke." Kamar ba zan tsaya ba saboda ba suna na ba ne ke, amma sanin da ni yake kuma yana da ikon yi min kowane irin inkiya ne matsayinsa na mijina. Duk da na tsaya amma ban juya ba, cak na yi ina jiran jin abin da zai ce. Still ya shiru, sai na kuma yin taku ɗaya da nufin ci gaba da tafiya, sake magana, "A haka zaki fita? Ya zan yi to? Rigar da ɗoro an samu aljani ya shigo ya ɗauke, zan zauna a nan ne? Ga dare yayi." Ya ce, "Haka zaki bar min ɗaki da wannan ƙaurin?" To ai na gaji ne kuma magani ne. Please, ba na son warin. Gwaggo ta fada ta ce a haka za a dinga barin ka saboda ai warin shine magani. Salman ya shiru, ya san tabbas akwai matsala a bar shi cikin wannan hayakin, ko bacci ba zai iya ba. Don haka dole ko dai ta sa masa turarukan wuta ko kuma ita ɗin ta zauna a gurin shi ya dinga shakar kamshin jikinta. Amma ba zai bari ta fita a haka ba babu mayafi, kuma akwai bayi, fadawa da sauran mutane. Gashi girman kansa ya hana shi tashi, ya hana ta tafiya. Don Allah zan tafi kaji. Yadda na ja kaji ɗin nan sai da tsigar jikin sai ta miƙe yi so toto yana kallo na, yasa na yi gyatsi ne ina murguɗa masa baki. Dare na yi, please, ina son na koma ne bacci. Shiru ya mun, ya koma ya kwanta akan filo. Ganin irin renin hankalin da ya mun hakan ya sa ni hanyar ficewa. Ta ku ɗaya biyu ban sanya aka yi bai sako daga kan gadon ba, sai na ji ya riko ni, ban ma sanya aka yi miƙe ba. Na bi shi da kallon mamaki, ashe yana iya miƙewa da sauri, ban sani ba. "Are you out of your sense? Zaki fita a haka?" Yana magana yana nuna kirjina da hannunsa, tsabar iskanci ko ina ruwansa. To ya kake son na yi? Ni bacci nake ji, kuma ni ba zan kwana a nan ba saboda akwai abubuwan da nake son aiwatarwa. A to je ki magani. Na ko juya, don har ga Allah na kagu na koma sashi na. Ganin zan fita da gaske kamo hannuna da sauri, wani irin shock ya ziyarci kowannen mu. Na ƙwace da sauri ina kallon gefe. Me haka? Ina fada ina gyatsi ne. Zo ki kashe wannan warin. I hate it. It smells awful. Magani ne, gwaggo ta fada ce ta ce lalle na saka. Oh please. Kuma ya gefe yana toshe hancinsa da handkerchief. Idanuwansa sun kawo ruwa sosai, da alamun dai da gaske baya son hayakin. Na kuma yunkurin ficewa, ya dakatar da ni, "Zo nan." Siririn tsaki na saki a hankali, na koma nesa da shi na tsaya. Can na zauna tunowa da shi din sarki ne AC, sai duka na take bacci ya fara ɗauka na. Na bangare ina lamshe idanu. Ganin ta yi bacci, Salman ya miƙe ya koma inda take, kallon ta yake sosai. A hankali sa hannunsa ya gyara mata kwanciyarta. Ta yi kar wuyarta ya sage, hannunsa ya sa ya shafa kwantaccen gashin kanta.
Can kamar an tsunkule shi ya ɗora tattausan leɓɓansa akan kumatun ta ya sakar mata kiss. Daidai lokacin da na miƙe zumburji ne tamkar an ɗora min abu mai ruwa a kumatuna. Wani ya sha kunu a gefe, ban samu damar tambayar sa ba. Komawa ya inda yake zaune ya ɗaga filo, sai ga alkyabbata a wajen. Da sauri na je na ɗauka na zira na fice na bar shi inda yake ɗan rainin hankali kawai. Saka alkyabbar ne na fice na koma sashi na. Abdullahi na gani a tsaye yana ta yi wa hadimai na masifa kan lallai sai sun fito min da kayana. Shi kuma ya shiga ciki tun da ai sashen sa ne. Mamaki ya kama ni ganin yadda ya tsara bayina waɗanda suke a durƙushe a gabansa kamar za su masa sujud. Sun sanar da shi cewar amaryar sarki ce a ɓangaren, ya ce musu bai san da wata amarya ba, shi Shahida kawai ya sani matsayin matar sarki. Ina shiga maka har ido ya kalle ni, na kalle shi, ji ya kalli bayan yana tambayar su cikin tsawa. Kai wai wannan wace ce ne a cikin masarautar nan? Duk suka yi tsige duka musu wacce ta saɗi daga cikin su yin magana. Allah ya taimake Rima, wannan ita ce amaryar sarki mai wannan sashin. What? Ya furta a razane, idanuwansa a waje. Banda kallo na babu abin da yake yi. Na kalli hadimin na tare da sallamar sa nace su tafi, sannan na mai da hankali na kansa tare da yi masa kallon sama da ƙasa na ce, ka san dai ko fita aka ce wani yayi a cikin mu sai dai kai ka fita ko? Saboda ni yayar ka ce a yanzu. Kaji ka je ka samu dan uwanka ya san yadda zai yi da kai. Ashe duk wannan abin baya cikin hankalinsa, ni ban sani ba sai da na ga yayo kaina ga dangadan yana niyyar shako ne. Ganin yana tangadi alamar ya shawo abar yasa na matsa da sauri ina dafa ƙirji. Tunda nake ban taba ganin dan maye ido da ido ba sai dai a fim ko a labari. Cikin tashin hankali nake kallon sa, baki na yana rawa na ce da shi, subhanallah, menene haka? Cike da raini na nuna rashin hankali ya ce, sai na yi maganin ki zaki san da wa kike magana. Yayi tangal tangal ya fada kan kujerar da ya taso. Take bacci awon gaba da shi. Kaina na dafi ina mai tausaya masa, wannan wace irin rayuwa ce a ce duk cikin yaranka babu na kalla ka ji daɗi. Lalle amma tana ganin rayuwa kaddarori kala daban-daban, ita kam ta gansu, amma komai nisan dare gari zai waye. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawar sanarwa. Mun gode.